Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ku Umar S. Calypso da Kofsan da Calypso Palmistry. Wanda ku same shi a Ilimin Tafi Hannu TV channel a YouTube ko kuma a Facebook page. Kana kuma ku same ni a Ilimin Umar S. Calypso ko kuma Calypso Palmistry a TikTok da kuma Instagram. Kuma ta ba muna karatu akan burji, ɗabi'u na burji, inda muna bayani akan halayyu ɗan adam da yanda ɗan adam yake idan ya kasance yana da tauraro kaza ko kaza ko kaza. A baya mun yi karatu akan burjin Himlu, muka yi karatu akan burjin Sauro, muka zo muka yi karatu akan burjin Jauza'a, muka zo muka yi karatu kuma akan burjin Sardan. Inda muka yi karatu akan burjin Usdu, yanzu kuma mun taho kan burjin Sumbulata, wanda a bidiyo na biyu kenan akan bayanin burjin Sumbulata. Mun yi gabatarwa a farko, yanzu kuma za mu yi nutso kan ɗabi'unsa, halayensa da kuma yadda ya kasance. A channel ɗin namu za ku samu ilimuka da dama, za ku samu karatun physiognomy, karatun fuska, za ku samu karatun chiromisi da chirogami, karatun tafin hannu, za ku samu karatun more reading, ma'ana karatun tawadan Allah, za ku samu karatu akan zodiac sign da karatu akan burjai, za ku samu karatu akan capability na zodiac sign, karatu akan haɗuwan aure na burjai, za ku samu karatu akan abin da ya danganci kuma a numerology, karatun number. Kana kuma za ku iya samun review na mutane da aka yi wa, inda za ku iya karuwa da wasu karatuttukan da yake tattare da page namu mai albarka. So duk mai son appointment ko kuma mai son face to face appointment, za ka iya contact mu a number mu, ko kuma za ka iya contacting ina a number na inda a Kano kake. Akwai face to face appointment za ka iya booking, za ka zo office mu, wance a office ina za ka samu office kuma a nan Rijiyar Zaki bypass, hanyar da take tsakanin bypass ta Sabon Titi zuwa kuma a BUK New Site. To wannan bypass a nan office ɗin yake insha Allah, kuma office zai kammalu a ƙarshen watan September. Kuma gaba na gaba da zai ƙara sanar da ku shine bayani akan burji da ya shafi wannan nake wannan bayani mai fakon ci faɗa bayanai. Ina ga wannan sumbulatan daga shi za mu ɗan tafi hutu, ma'ana tunda an raba ai mun yi karatu akan kowane burji guda biyu kenan, tunda yanzu an dawo kan mutarabi na biyu da za a yi bayani. Kun ga mun yi karatun Himlu da karatun Usdu, kun ga anari an samu guda biyu. Mun yi karatu akan burjin na biyu, burjin Sauru, yanzu muna na Sumbulatu. To kuma daga kan nari a Hawa'i mun yi karatu akan burjin Jauza'a, za mu shiga burjin Mizanu. To daga kan burjin Mizanu za mu fara, amma mu tafi hutu aƙalla na wajen wata 2, tunda yanzu kun ga muna watan ayi June. So in Allah ya da maybe July, tunda kila wannan karatun da muke iya shigar da mu July, amma insha Allah muna sa ran a watan burjin Mizanu a lokacin za mu ci gaba da karatunmu. Kafin nan kuma mun canja waje, mun canja background, mun canja wajen kuma mu koma karatu a office namu insha Allah. Kuma burjin Mizanu zai shigo ne daga kan October, ko zai fara daga October ne, September, October. Don Allah ya da za mu ci gaba da karatu daga wannan lokaci akan wannan bayanin da muke yi. Ina mai ba ku haƙuri, burjan da suke ta jira a zo kansu, ai hutun ba wani dogon hutu ba ne, bai wuce interval ɗin wata ɗaya bayi, tunda shi yanzu ai wannan watan ma ya zo ƙarshe. To watan ya ƙare, July za mu shiga. A July ɗin aka samu dama har za a ƙarasa bayani akan burjin shi Subulatin da muke, tunda kun ga burjin Subulata ai shine burji na shida, kuma kun ga ai ya kamata a ce an gama sa bayani bidiyo ga baki ɗaya tun daga farkon June ɗin har ƙarshen June ana karatu burjin Subulata ne. To ba a samu dama haka ba, wannan kusan shine bidiyo na biyu. To kun ga za a shiga July, akwai sauran bidiyo kusan huɗu a gaba, ko kuma maybe guda uku haka, is depend. So za mu kyara wasu tsare-tsare da gyare-gyare idan aka shiga kuma burjin Mizanu. Lokacin da rana ta shiga burjin Mizanu, a wannan lokaci kuma za a shigo da karatun da kuma wani sabon salo da kuma wasu sababbin bayanai ƙari da wannan da aka yi in Allah ya yarda. So wannan shine, sai ku tara da a wannan lokaci. Amma hakan ba zai hana mu dinga ɗan yin videos kuma akan wasu abubuwan da ya shigo mana hanya ba da za mu yi bayani ba. Amma full programs irin yadda muke ɗin nan, mintunoni sama da minti 10 akan bayani na ɗabi'a ko kuma bayani na wani abu, to wannan sai a lokacin za mu shiga. Bayan mun gama bayani akan burjai kuma akwai wasu karatuttukan da za a iya ƙara shigo muku da su da za a ci gaba da karatu a kansu. Yanzu muna burjin Sumbulata ne, kan na cika ku da surutu. Inda bayanin da mu fara yanzu, za mu fara da fact about Virgo. Virgo shi ne da Turanci, da Larabci kuma Sumbulatu, yayin da Hausa ake kiran shi kuma da ɓoyayyar ƙasa, ko a ce turabar gidan shida, ko kuma a kira sa da ‘'yar budurwa, ko ce kyakkyawar budurwa. To shi kuma Virgo, na farko fact ɗinsa shine mutum ne mai son tsari da tsafta. Mutane masu burji Virgo sun kasance suna son su yi komai cikin tsafta, cikin tsari, tare kuma da aikata shi a tsare. Shi yasa zaka samu cewa mai burjin Sumbulato zaka same shi da wa'innan ɗabi'u, tsari da tsafta da yin abu a tsari. Baya son Hakan na sa ya ji daɗi gaskiya. Idan kuma abubuwa ba su samu yadda yake so ba, sai ji ya ji ba daɗi, ya ji abubuwa in suka ɗan rikice ko suka ɗan rincaɓe, zai ji rashin jin daɗi akan wannan babi ɗin. Abu na farko kenan a part ɗinsu. Abu na biyu kuma, mutane ne masu hankali da nazari sosai. Duk mai mutumin da yake da burjin Virgo Sumbulatu, aka same shi akwai kamala da nutsuwa tattare da shi. Amma a bayan bidiyo na faɗa, a wancan bidiyo na ce in ya so ya ɓalle, in ya so ya zamto sai a hankali, to zai kasance rigimamme na ƙarshe. Amma burjin Virgo suna da hankali da kuma nazari, mutane da suna da basira wajen yin tunani da kuma zurfin tunani. Zaka same su kafin su yanke shawara, mutane da suna duba duka ɓangarori guda biyu: me zan yi, me ya dace zan yi, me ya fi cancanta da na yi, abu kaza fi kamata da na yi. So mai burjin Virgo yana da wannan ababi na rayuwarsa. Abu na gaba kuma shine masu son taimako ne. They are very people that need to help people. Suna daga cikin mutane da suna son su taimako. Haka dan uwan shi ma na baya shine Uzuko. To mai burjin Mizanu, mai burjin Virgo, sorry, Virgo Sumbulata ya kasance mutum ne da yake son taimako, yana da zuciyar taimako. Bayan haka, mutane suke son taimakawa mutane, musamman wajen warware matsaloli a bayan tafiyar da rayuwa. Kana cikin matsala ko damuwa, to shi Virgo yakan iya ƙoƙarin kyautata alaƙarka da shi ta yadda zai taimaka maka ko kuma wani abu makamancin haka. Abu na gaba kuma shine suna da yawan damuwa, overthinking. Mutum mai burjin Virgo, saboda suna da nazari sosai, wani lokacin suna iya shiga damuwa ko tunani mai yawa akan ƙananan abubuwa. Mai burjin Virgo yana da wannan ababi na rayuwarsa, zai zamto gaskiya yawan tunani, yawan damuwa da sauran abubuwa makamantan haka. Sai ka rage wani overthinking ne, saboda overthinking da kake ji da kai da sirɗam yana iya ja muku matsala ko hasala muku damuwa. So sai abu na gaba kuma shine abin da yake mutum ne masu aiki tukuru sosai, da very hard working people, mutane da suke da aiki tukuru. Bayan aiki tukuru, zaka samu mutum mai son mai Virgo baya son sakaci ko na minti ɗaya. Bayan baya son sakaci, mutum da aka same shi idan suka ɗauki aiki suna yin sa da gaske ne har sai sun kai sun ga sun samu sakamako mai kyau. Masu burjin Virgo suna da wannan ababi na rayuwarsu. Abu na gaba kuma yi magana akai Virgo shine worst habit ɗinsu. Worst habit ɗinsu shine, abu na farko, zai kasance mutum ne wanda zai iya ba da shawara ko da ba a nema ba. Wannan na daga cikin ɗabi'ar shi. Worst one, zai kasance ko da ba a nemi shawara ba, ai ni da za a yi kaza mana, ai kar ku da ba ku sani ba, amma ni a bisa shawara ta, me zai hana ku yi kaza? Ai kaza a gani na zai fi dacewa. To masu burjin Sumbulata suna da wannan, suna ƙoƙarin ba da shawara. Na biyu kuma, yana damuwa da abubuwa sosai a ransa, yana sa damuwa, yana da sa damuwa sosai. Mutum mai burjin Virgo sai ka ga kana ganin shi a yara mai to damuwa sa a rai. Abu na gaba kuma, yana da ƙoƙarin ganin yayi komai daidai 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 wadida ake cewa ko yayi komai daidai kuma yayi shi a tsanake. Mutum mai burjin Virgo yana da wani ababi na tafiyatar da rayuwarsa. Abu na gaba kuma shine yawanci yana raina kansa ne, yana ganin gazawarsa, yana ganin gazawarsa a rayuwa, yana ganin kamar bai iyawa, yana ganin kushewarsa. Shi yana daga cikin tauraron da yana ganin yanayin rashin iyawansa, wanda kuma bai kamata ba. Idan da wani zai ga rashin iyawanka, wannan da sauƙi, amma kai kana ganin rashin iyawan kanka da kanka, wannan kuma matsala ne ba. Virgo, sai ka kiyaye, ka ji mai burjin Sumbulatu yawa ƙanina. So sai kuma abu na biyar, yana neman ɗan ƙaramin abu ya dinga yayatawa ko kuma ya dinga yigitawa. Ɗan ƙanƙanin abu, small thing, zai iya zamto makama a wajensa na wani abu. Duk ƙanƙantar laifin da mutum ya yi, Virgo ya san wannan abun, zai iya ɗaukar shi matsayin makamin yin wani abu. Hakan kuma bai kamata ba, bai kamata. Masu burjin Virgo suna ganin ƙananan abubuwa su ɗauki abun da kuma a girma. So sai a kiyaye wannan ma, shi ma bai kamata ba. Sai kuma abubuwa guda huɗu da idan kana da su yana iya tabbatuwa cewa kana da burjin Virgo ko kuma moon sign ɗinka yana cikin burjin Virgo. A ga abubuwan kamar haka. Abu na farko shine mai kula da tsafta sosai. Za ka kasance mutum mai tsafta da kula da tsari sosai. Virgo na son tsafta da tsari a rayuwarsa, baya son kuma rigima ko rikice-rikice ko ƙazanta. Masu Sumbulata ba su da wannan. Abu na biyu kuma shine mai lura da ƙananan abubuwa, ma'ana suna da hankali sosai wajen kuma gano details ɗin wasu abubuwa ko ɗan ƙananan ƙananan abubuwa. Shi Virgo bai barin ƙaramin abu, ko kuma in ce bai barin takwana. To ba wajen rikici ba fa, yawwa, wajen lura da abu. So sai abu na gaba kuma shine mai aiki tukuru. He's very, yana daga cikin zodiac sign ne suna da are very hard workers. Aiki tukuru, ba sa son sakaci, suna ƙoƙarin su yi komai da kyau, su ga sun yi komai cikin tsari, su ga sun yi komai a yanda za a ce masha Allah. Kun gane ai. Su masu burjin Virgo suna da wannan. Abu na gaba kuma da burjin Virgo yake da shi shine mutum ne mai son taimaka ma mutane. Virgo na da zuciyar taimako, suna kula da kuma wanda suke cikin matsaloli ko kuma wanda suke cikin wani yanayi, su su ƙoƙarin taimaka musu.
To don haka ko aiki irin taimakon sa kai ake cewa ko in kana da burjin Sumbulata za ka iya yin wannan fagen, abin zai yi kyau a tattare da kai. Abu na gaba kuma shine yawan tunani, shine overthinking. Suna iya yin tunani da yawa da yawa, su ta tunani, su ta nazari, su ta tunani, har ma zuciyarsu ta iya shiga wani yanayi. Wannan kuma bai kamata ba. In ka san kai Virgo ne, so it's better ka kiyaye ko ka daina, wannan bai da amfani a gare ka. So sai kuma seven job da idan kai Sumbulata ne zaka iya yin su, ma'ana ayyuka guda bakwai wanda a baya ai na lissafo irin wani aikin da zai iya yi ko. To ga wasu guda bakwai wannan, amma a fagen aiki ne wanda za a iya dinga biyan ka salary, ka gane, ba wai wajen kasuwanci ko wajen wannan ba. Idan ɗanka Virgo ne, aka iya ɗora shi kan ɗaya daga cikin irin wannan karatun da zai iya yin wannan aikin. Abu na farko shine zamto accountant. Accountant kun sani ai, kamar ma wanda suke aiki a banki ko wanda suke wani field na fagen kuɗi, financial field, ai accounting na ɗaya daga cikin abin da ake nema. Kuma as a course akwai accounting ko. To Virgo, in kai wannan field ɗin zai yi kyau a gare ka. Abu na biyu kuma shine researcher. Researcher, masu bincike, masu neman abubuwa, kun gane, irin masu bincike bincike haka, ko kuma masu nazarce nazarce, ko kuma mutane da suke magana kan siyasa, ko irin a ce masu nazari na yau da kullum misali. So in kai Virgo ne, kai wannan field ɗin, ko kuma in kai karatu na wannan field ɗin ma, shi ma kan iya jawo maka shahara. Abu na gaba kuma shine a computer engineer. In ka karanci engineering, computer engineering, ko kuma aiki a wannan field ɗin, shi ma wani abu ne mai kyau, saboda me? Nutsuwanka, sanin ya kamata ka aiki da hikimanka, da kuma lura da ƙananan ƙananan abubuwanka. Ka san ƙaramin abu na girma ya zama babban abu. To in fact Virgo lura da wani ƙananan ƙananan abubuwan yakan sa ya zamto cewa yana daga cikin tauraron da yake kiyayewa. So abu na gaba kuma shine abin da ake hospitality industry. A hospitality industry shi ma yana da kyau ga mai burjin Sumbulata, zaka iya yi. Sai kuma abu na gaba kuma veterinary. Veterinary, likitan dabbobi ko harkan kiwo, noma, duk abin da ya shafi wannan field ɗin, veterinarian field, mai burjin Virgo zai iya yi, ko kuma harkan agriculture and crops, wannan duk Virgo zai iya yin wannan guraren. Abu na gaba kuma shine a healthcare. Healthcare kun sani, kamar a ce likita, kamar a ce mai kula da lafiya, mai asibiti, mai chemist, mai duk wannan field ɗin duka, shi ma masu burjin Sumbulata za su iya yin wannan gurin. Sai kuma construction, harkan gine-gine, tsara gine-gine, injiniyan gine-gine, tsara gida, 3D design na gida misali, wannan burjin Virgo duka zai iya yin sa, is nothing, kuma zai iya samun shahara a wannan field. To sai kuma ga 'yan wasu abubuwa guda 10 da zaka iya son Virgo da su, ko kuma a ce Virgo yake da su da zaka iya jin kana son sa, ko kuma shi ya kasance mai son wayannan abubuwan. Abu na farko shine a abu za su yi iya ƙoƙarin su ne. In ka ga yi Virgo zai yi abu bai ci nasara kan wani abun ba, to ya gama ƙura ƙoƙarin sa ne, saboda shi in zai abu zai mai da hankali da ƙananan ƙananan abubuwan da yake lura da su, da mai da hankali da hard working ɗin shi, da jirjiyan jajewa da waye, duka zai iya ƙoƙarin sa ga cewa yayi wani abun daidai. Abu na biyu kuma, sun fi yadda da abu a zahiri ko kuma a aikace. Shi bai yarda da wani maganan theory ba, ko karatu ne ka ba Virgo theory ba wani fahimtar ka zai ba, amma ya ga abu a zahiri, ya gan shi a aikace, ko a nuna mai abu a aikace, to zai iya ɗauka. To don haka ko yaro ne da kai Sumbulato, ka dinga koya mishi abu a zahiri ne, reality thing, ba kuma reality thing ba. So sai abu na gaba kuma suna son su sharing opinion ɗinsu. Yana zaune da kai, ah, ka san wani abu, ni da akwai wani abu da nake so na yi abu, amma abin nan kaza kaza, kun gane? Masu burjin Sumbulata suna da wannan, suna so su dinga sharing opinion ɗinsu, suna ɗan tattaunawa akan wani abu da ya shige musu duhu, ko kuma tattauna akan matsalar su, ko kuma bayani akan damuwarsu da wasu abubuwa makamantan wannan. Masu burjin Sumbulata sukan iya yin wannan idan kana zama a tare da su. So bayan wannan kuma share opinion, ma masu burjin Sumbulata ka same su suna son suna controlling kansu, ba komai suke ɗauka ba. Kar ka zo ka dinga ƙoƙarin juya shi, ko kana sarrafa shi, ko kana so sai yanda yayi, ba komai yake iya ɗauka ba. Shi ya fi so ya zamto totally rayuwar shi, shi yake control ɗin kayansa. Masu Sumbulata suna da wannan. Ba iya wannan ba kuma shine za mai burjin Sumbulata zaka same shi da attract to attention, suna so su calling attention ɗin mutane, suna so su ga cewa an tunanin ka yana kansu, ko kuma kana mai da hankalinka a kansu. Yana jin daɗin yin hakan, kuma yana yin ƙoƙari ya ga cewa ya ɗan jawo hankalinka, ko da mace Sumbulata ce, duk da dai za mu zo bayani akan ita ma karan kanta mace Sumbulata. Abu na shida shine ba sa cika sakewa da baƙi sai in an ɗan kwana biyu. In ka yi baƙo, ko kuma idan baƙo sun zo gidan, in akwai Sumbulata za ku same shi, shi bai wani sakewa da shi a sai in an kwana biyu sai a saba. In kuma an saba, sabon na jimawa. Ba Sumbulata dai ba sakewa da baƙo da farko farko. Abu na gaba kuma shine aka same shi yana da suna son su zama mutane da suka yi fice a cikin mutane, ko su shahara, ko su yi suna, amma sai dai yana karɓan wuya, yana karɓan kiɗa.
A burjai Sumbulatu suna daga cikin wanda suke ɗan fuskantar ƙalubale kafin cimma nasara kan abubuwan da suka sa gaba, amma kuma suka ci nasara, zai wuya kaga an ga ƙasan su ko an ga bayan su. Wannan shine. Abu na gaba kuma, suna da yawan ƙoƙari da kuma jajircewa wajen tafiyar da lamura na rayuwarsu, da mai da hankali wajen ganin cewa an ci nasara abin da aka sa a gaba. Mai burjin Sumbulatu yana da wannan a rayuwarsa. Bayan nan kuma abu na gaba shine mutane ne da sweet people based on abin da suka faɗa. Ba sa son rigima, ba sa son rikice-rikice. Mutane da very sweet a wajen zamantakewa, zaka ji daɗin zamantakewa da su. Da ko a burje gaskiya wanda zaka ce suna da daɗin zama, in ka sa masu burjin Turabi a farko, sai masu burjin Mayi. Amma Hawa'i da Narin nan ba dai tona asiri nake ba, amma dai Sumbulatu kuma a Turabi, Sumbulatu na daga farko wanda yake da daɗin zama, follow by Sauru, sai Jadayu. Kusa shi Jadayu ɗan rigima ne, shi kuma Sauru kusa ɗan taurin kai ne. Sumbulata shi ne wanda zaka iya jin daɗin tarayya da shi ko zamantakewa da shi. So sai kuma abu na ƙarshe shine suna son cimma nasara, su ga cewa duk abin da suka sa a gaba sun cimma nasararsa. To wa'innan su ne abubuwan da idan ka ga mutum da yake da burjin Sumbulata zaka same shi da shi, amma ba iya wannan ba, wannan kaɗan ne daga cikin bayanan da aka na rubuto zan yi. Kun fahimta akan wannan burji. Kuma kamar yadda na faɗa muku, shi wannan burji sai na kai bayaninsa na ƙarshe kafin za mu tafi hutu. In muka tafi hutu kuma, sai bayan studio mu ya kai studio na ko in ce ya kalmalu, studio ya tsaru, kafin sai a koma yin bi karatun a studio insha Allah, kafin ma wasu karatukan su iya biyo baya. Kada ku manta, kamar yadda na faɗa ko nake yin faɗa, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Kuma J Usas Property suna yin tsare-tsare, gini, gine-gine, siyar da filaye, siyar da kadarori, za su siya, su siya, su siya, su siyar, za su siya, za su tallata, duka suna yi. Kuma za ku iya na samun su a duk social media platforms a matsayin J Usas Property Service. Ku duba, ku checking, za ku same su. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.